Ba sai ka faɗa abin da ka fahimta, ba wanda ya zo sai kawo wannan rai ba, sai ka faɗa abin da ka fahimta, ba wanda ya zo sai kawo wannan rai, ko ba haka ba? Dole aka kawo wannan rai sai wanda suke ce a ba wani magana ya wannan rai ya faɗa abin da ya fahimta, san ba kawo magana wani ba a wajen. Ka fahimta ko? Eh, to shi ne saboda ka karatu da yawa matuƙa ƙwarai da gaske. Lokacin da muka wannan darasin a baya, in baka manta ba, mun ce wannan shine dalilin da waɗansu malamai suke cewa ita alwala tana cikin khasa'is na al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin mun faɗa wannan darasin bai ko? Saboda me? Da annabi ce zan gane al'umma ta ranar tashin kiyama wannan muhajjalina mai asal wudu, saboda wannan guraben alwala zan gane. An fahimta ko? Wato wannan al'umma ne kawai suke alwala, an ba haka ba in kowa yayi kenan zai samu wannan falalar. In kuma kowa ya samu wannan falalar tsakanin al'umma da da ba nashi ba, ta yaya zai gane al'ummar sa? To shine malaman suka kafa hujja da cewa wannan shi kenan al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ne aka amsa da alwala. In ma waɗansu al'ummatai da suka wuce baya sun yi alwala din, farko kana neman nasi da ya nuna sun yi kafin ka ce sun yi, ko ba haka ba? Domin duk abin da ya wuce a bayanka wanda ba ka nan akai, duk labari a duniya hanya biyu ake bi a gane, ya zanto kana nan ko ya zanto ne an baka labari. Al'ummatan da suka wuce baya, da mara Annabi Musa, da mara annabi Hudu, da mara Annabi Shu'aib, da dukkan wanda suka wuce a baya ba ma nan, ba ne zamani da su ba. Yanzu me ya rage mu fayyace cewa sun yi kaza ko ba su yi kaza ba, a ba mu labari. To wani irin labari ne zai zama tabbatacce wanda ƙarya ba ta ƙwanƙwasa masa ƙofa? Wahayi. Wahayi ko shine mu samu aya ta cikin Qur'ani ko hadisi cewa al'ummar annabi wani, al'ummar annabi wani sun yi alwala ga irin alwalar, ko a ce sun yi alwala kadai. Sai mun samu wannan nassin kafin mu faɗa. In muka samu wannan nassin, a in muka faɗa kafin mu samu nassin, mai tambaya ya tambaye mu ina muka samu, sai mu ce da shi ne. Kaga ba mu da abin za mu mu ce mun ɗauko cikin littafin sira, mun ɗauko cikin littafin Isra'iliya, a wannan ba zai zama hujja. Sai wahayi, musamman tunda al'ummatan baya sun riga sun yanke. Me sun yanke? Wanda suka yi zamani da su ba su yi ragowa ba yanzu da nassin alqur'ani ba wanda ya rage cikin su. Kazzabat samud wa ad bil qari'a, fa amma samud fa uliku bi qari'a, ba halaka da su ba. Wa amma ad fa uliku bi rihin sarsarin afiya سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية. التي فهل ترى لهم من باقية؟ كذا هو هو بقى labarin da suke. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. ثم أهلكت سبا. To waye baka labarin ko ne? Dole baka da hanyar zaka samu labarin da suke sai ta hanyar wahayi. Allah ya ce ko annabi ya ce. Fa idza kana indaka dalil taqulu bihi, wa haythu la dalil fala kalam. Ba shi kenan ba, in ba dalili ba magana kenan. Saboda haka riƙe wannan a matsayin ka'ida, duk abin da ya wuce na al'ummatan baya hanyar gane shi ne nasi ya tabbata. A kar ka da ba an kira ne ina faɗa mana wato ladubban da ya kamata mu ladabtu da su gaba ɗaya tsakanin masu karantarwa da ɗalibai. Dukkanin wannan ku ɗauka muna ƙara mu juna ilimi. Za ku iya kuskure, zai iya kuskure. Ko kuna buƙatar nasiha, ne na buƙatar nasiha. Kuma idan mun tashi da hannun juna sai mu yadda za ta amfana. Dama ɗan adam ko da lokaci ba a haihuwa tsakanin, amma yau da gobe ke sa ya zaune kamili. Ba abin da ke mai da mutum ya zama kamili kuma sai ilimi da halartar inda ake karatu. Kullum sai ka ga wani abu da jiya kana yin ba daidai ba sai ka gyara. An faɗi laifukan ka 10, kar ka ɗauka cewa an yi mahalli an faɗa magana magana. Cikin 10 nan ba ka iya barin lokaci guda. To zaɓen da ya fi girma ko ɗaya ne ka ɗauka, ba ka rage ba, gobe ka sake rage wani, wata rana ka sake rage wani, har a zo babu. Ba shi kenan ba? Wa alaikum salam. Na uku na sabon Mas'ud ya ce da annal khilafa sharru. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Kace yanzu akwai lokacin da saɓani ka zanto rahama? Babu. Babu inda saɓani ke zantowa rahama. Hadisin da ake ruwaito cewa annabi ya ce ikhtilafu ummati rahama bai tabbata ba daga annabi. Ba ya da asali daga annabi. Malamai ne kawai suke faɗa. Ba inda saɓani ke zantowa rahama. Sai dai a ce akwai inda ake yi wa mutane rangwame game da saɓani in sun yi, akwai inda ba a musu rangwame. Akwai al'amuran da a iya yin saɓani a kansu. Abin da ya shafi hukunce hukuncen shari'a na yau da gobe. Wajen fayyace adadin alwala A adadin farillan alwala, adadin sunnonin alwala, mustahabbansa, mai ke kawo qabli, mai ke kawo ba'adi, ana samun saɓani tsakanin malamai. Wannan malami ce kaza, wannan malami ce kaza. Har lokacin sahabbai akan samu saɓani, wane ce kaza, wane ce kaza. Hukunce hukunce shari'a. To sabanin da aka yi ta irin wannan munin sa bai kai na saɓani akan abin da ya shafi tauhidi ko aqida ba. Dai idan an samu saɓani akan tauhidi ko aqida, dole ɗaya ƙarya ke ɗaya yana gaskiya. Amma a iya samun saɓani cikin hukunce hukuncen shari'a ya zanto kowanne daga cikin su ya dace da daidai. Ko ya kasance ɗaya daga cikin su ya dace da daidai yana da lada biyu, ɗayan ya yi kuskure amma kuskuren ya sa an ba shi lada ɗaya. To amma ɓangaren aqida kuwa wato kaga dole ɗaya ya zanto shiriye, ɗaya ya zanto ba. To dan haka dai saɓani cewa ikhtilafu ummati rahma, wannan hadisi bai tabbata ba daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ce kawai wani ya kisa ta ya ce Annabi ya ce, amma ba ta da asali daga Annabi. Na. Eh. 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 Mm. Wannan ba gaskiya ba ne ba. Ba inda saɓani ke zama tsawa rahama. Ka fahimta da kyau? Dan Allah ya wala zalimu mukhtalifina illa man rahima rabbuk. Ba za su guje ba suna yin saɓani sai waɗanda Allah ya ji kansu. Waɗanda Allah ya ji kansu za su daina kenan. Za su daina saɓani.
Abu da yake da kuma a cikin
To wannan bai aya take nufi ba.
ina da a cikin da yake na ko a wannan magana
Mm. Mm.
a
Sabani na kowa da kowa. Domin matan nan ba tarbiya bace ba, ma ce tarbiya. Wa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Kaga ai ma maktalaftum kenan. Ma ce tarbiya. Idan ka je can gaba ga na kira ta zo min shay'in, wanda na kira fi siyaqi shartu fi al-umum. Ayatu usul fiqh. An-nakiratu fi siyaqi sharti tufid al-umum. Idan na kira ta zo a jerin gwanan sharti to tana nuna game hukunci. Duk abin da kuke saɓani na akida ne, na fiqh ne, na shari'a ne, kan sunna bid'a ne, kan wajibi mustahabbanci ne, kan haramci halalci ne, duk abin da kuke saɓani a kansa ya za mu gane gaskiya? Wa hukmuhu ila Allah. Hukuncin suna wajen Allah ta'ala. Wannan ya shafi kowane irin, ba a cewa wai a wannan sabanin akida ne kawai banda shari'a, ba haka ba ne ba. Domin annakiratu fi siyaqi shart tufidu al-umum. Yace wa maktalaftum fi min shay'in, kaga nakira shay'in kenan nakira, gashi kuma ukkidat bi min az-za'ida, an yi tawkidin da kalmar min wacce za'ida ce, yuta biha li tawkid al-ma'na wa hukmuhu ila Allah, shine jawabu shart. Saboda ka kore irin saɓani kuma can suratul nisa ta fayyace maka fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Fa in tanaza'tum fi shay'in, in kun yi saɓani fi shay'in cikin wani abu na magana, shay'in na kira ce fi siyaqi sharti, domin in shartiya ce kuma wannan kira fi siyaqi sharti tufid al-umum. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan aka yi saɓani, wani ya ce farlan alwala biyar ne, wani ya ce bakwai ne, ba ta za mu in ga dama bakwai rahama ne, in ga dama ɗauki biyar rahama ne, sai mu ce mu ɗauki maganan biyar ɗin da maganan bakwai mu ɗora kan sikelin Qur'ani da hadisi mu ga wace ce za ta zama daidai. Shi da abin da Allah ya rubuta mana. Ta iya wa ilimin mu bai kai ba, sai mu ɗora nauyin ga wanda ya tsara mu fahimta, shi ma bai kai ba sai mu ɗora ga wanda ya tsara shi fahimta, wa kuma kullu zai ilimin alim. In muka rasa wanda ya tsara mu fahimta, mu ne masu fahimtar fahimta a nan, sai muka aiki da gwargwadon abin da ilimin mu ya kai mu gare shi, ba son zuciya, mun dogara da ka'idojin da ake bi wajen istinbat hukunce hukunce, muka gino muka ce kaza ne ya fi dacewa, ya halatta bai aiki da shi ko da kuskure ne, har sai lokacin da wani ya faɗaka da mu kuskure ne. Amma in wani ya faɗaka da mu muka ci gaba da yi muka bauta Allah, muna da lada a kansa. Ka fahimta da kyau? Yayin da duk aka samu saɓani tsakanin malam wani da malam wani tun daga lokacin sahabbai ba, wanda ba a cewa a saba magana su shine annabi, amma wanda duk ba annabi ba to an mayar da martani shi ma ya mayar, ya san wani abu kuma bai san wani abu ba. Yanzu mafificin al'umma gaba ɗaya in ka cire annabawa da manzanni shine sayyidina Abubakar da harshen annabi.
Wanda ya fi kowa khairun nasi gaba ɗaya shine Abubakar Siddiq, illa an yakuna nabiyya, sai fa in mutum annabi ne shine kawai zai fi shi daraja. To amma Abubakar yayi ta ba da fatawa, sahabbai kuma suna mai masa da martani, sai masa ba haka ba ne. Ko a zo a tambaye shi wani abu yayi turu, sai to ni ma dai ban sani ba. Yace a cikin ƙwaya dai a da akwai mai bayani, sai wanda ke da bayani ya to na aka yi wannan, aka cire wannan, sai ka zo mai bi masa falala Umar dan Khattab. Cikin hadisin Bukhari annabi ya ce na yi mafarki an kawo mun wata madara a wani koko, na sha na sha na sha na koki har sai da zanto nonon nan kamar ya fito ta kan faratana. Da na koki sai na waya sai ba Umar dan Khattab, shi ma ya sha. Da annabi ya faɗi wannan mafarkin da ya aka ce da mai ka fassara wannan abin da ka sha ka ba Umar, ya ce ilimi. Da annabi ya kai koki sai bawa. To kuma Umar dan Khattab hadisi da dama waɗanda bai sani ba sai da sahabbai suka faɗa da hadisin da yawa kuma sai da Ammar bin Yasir ya sanar da wani ya ce na ji ciwo ba zan iya yin wanka ba, ga janaba ta kama ni, me zan yi? Kuma ya ce dole sai kai wanka. Sai ya ce a'a, sai ma za. Sai Ammar bin Yasir ya ce yanzu kai Umar dan Khattab ka manta ni da kai annabi ya aike mu wata rana muka rasa ruwan alwala, ga janaba ta kama mu, ni dai sai da na birgima cikin kasa yadda da kike birgima haka ne na ɗauka haka ake taimama, na kuɗe kana ne birgima gaba ɗaya na tasu ne sallah. Kai ko kai yi sai ba za ka yi ba. Sai da muka dawo muka faɗa wa annabi, sai annabi ce haba amma ai abin da zai yi ka yi wanka da kasa, ka dafa hannayenka ka hure, idan ka hure sai ka tafi hannayenka haka dama da hagu zuwa wuyan hannu, ka shafi kasa, shi kenan ka gama da yawa sai kai sallah. Sai haka yawo da sai ka mai sai ka birgima a kasa. Sai wannan ka fara ce haka ne ko na tuno na tuno na tuno. Kaga ya san hadisin amma sai aka yi wani sahabi ya zo wajen sai ce salamu alaikum salamu alaikum har sau uku, Umar bai ansa ba sai ya koma ya tafi sa. Sai Umar ya fito sai ganki ya tafi, ya bi shi abu da yake dawo, ya ce me yasa ka tafi? Yace annabi ya ce da aka yi sallama uku ba an samu ka tafi ka. Shi ka da farkawa annabi kariya, waye zai maka shaida? Sai ce kowane sahabi kace sai mana shaida, zai mana shaida. Sai suka tafi cikin garin Madina suka samu gungun sahabbai na zaune, suka ce wai annabi ya ce idan mutum ya zo gidanka ya sallama, kaga na ba ko ta ƙofa ake ba ko ba da rawa ake ba ko wanda za ta mai kenan assalamu alaikum assalamu alaikum har sau uku shiru. To shi kenan sai ka shiga, ba wanda ya ce ka tara, ba wanda ya ce dole sai ya fito. In ya ga dama ya ansa, idan ya ansa kuma ya ce wani yana son ganin kai, yanzu dai bani da hanzari, ka yi haƙuri sai lokaci na gaba. Allah ce wa in kila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum. In ya ce tafi tafi, dole da ya fito ka san me yake ciki. Amma yau idan ya yi wannan ayar ta ce wani ya zama malau ba da gashi ba ya an je ma yi sallama ya ki fitowa ai ya abin a take ta kaga da aka je wajen sahabban da ke zaune ya ce wai annabi ya ce kaza ya ce kaza. Sai da aka yi tambaya sai sahabbai suka ce waye mafi zama yaro a cikin nan? Aka duba aka duba aka ce gashi sai shi ne wani. Da aka ce wane ga shi ka kawo wannan, ya sake koro hadisi ya ce lalle annabi ya ce kaza. Wato suna so su nuna wa Umar wannan hadisi ne ga magari har yara ba sun sani. Ga shi yayi tafiya zuwa ƙasar Sham, ya je zai shiga wani gari sai ya samu ana annoba kamar kwalara ta sauka gari. Sai ya tambayi sahabbai menene umarnin da annabi yayi ko shiriyar annabi ga mutanen da suke tafiya suka zo gari ana kwalara. Umar baya da bayani. Wani sahabi yana baya ya gargawa akan dokin sai zo ce annabi ya ce idan kun zo gari za ku shiga ana kwalara to kar ku shiga. In ba ku riga kun shiga ba. In kuna cikin kwalara ta ku kar ku fita har sai an kare. Yace haka annabi ya ce haka ya ce haka annabi ya ce to mu koma sai aka gwada aka koma. Sai kai cikin ruwa hadisi da dama wanda ga Umar bai san su ba a matsayin su na ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah cikin littafin Rafa'ul Malam an al-A'immat al-Alam ya ce ba wani mutum ɗaya shi kadai da ya haddace hadisan annabi gaba ɗaya. Dole ya san waɗansu waɗansu bai fahimce su ba. To wanda ya sani ya aiki da su, wanda bai sani bai fahimce shi wajen ɗan uwansu. Shi ma ɗan uwanka da ya fahimtar daga wani hadisi ne, kai ma kana da wani abin da ka sani wanda shi ma bai sani ba. Saboda abokin taron tsara juna ne ilimi yake. Kai in karɓi nawa da in karɓi abin da ba sani ba daga wajenka, kai kuma ka karɓi wanda ba sani ba daga wajena. Kai ka zanto sababi na zama kamalata, ni in zanto sababi na zama kamalarka. Kullu na yukammilu ba'dahu ba'da. Haka ake. Yukammilu ba'dahu al-ba'd al-akhar. To da haka sai kaga ilimi ya yaɗu cikin al'umma. Amma idan na riƙe nawa na ce ni ne shekul islam a wannan zamani, kowa sai dai ja baya ba zan karɓi na kowa ba, sai dai a yana wato ban yi wa kaina adalci ba ko ban yi wa kaina gata ba. Haka kai ma an riƙe naka kace la yufta wa malikun fil Madina, kai kadai ne malikin zamanin ka, sai abin da kake to baka so bai kamata ka gata ba ka ci kanka. Ilimi ya zuwa yake tafiya yake ko yake.
To dan saboda haka duk lokacin da aka yi saɓani tsakanin wani malami da wani malami a da can ko a yanzu, tsakanin Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi'i ko Abu Hanifa ko Ahmad bin Hanbal, abin da ake buƙata kar ka ce wanne Malik ya faɗa ne, ko ka ce wanne Imam Ahmad ya faɗa ne, ka ce kai za ka yi ra'ayin da ɗaukar ra'ayin ɗaya daga cikin su. Abinda ake buƙata wanne ne ya fi ƙarfin dalili. Cikin su ba wanda ake wa wahayi, cikin su ba wanda ya kafa mazhaba ya ce ku zo ku bi ni, ba wanda ya wannan cikin su. Imam Malik ibn Anas daga cikin manyan ɗaliban sa Imam Shafi'i yana cikin manyan ɗaliban sa wanda yake ci da su. Amma Imam Shafi'i ga da fatawoyi da sun saba na Imam Malik. Shi kuma Imam Shafi'i daga cikin manyan ɗaliban sa akwai Imam Ahmad bin Hanbal. Ga shi Imam Ahmad bin Hanbal kuma yana da fatawoyin da ya saba sa. Haka suke ɗaliban juna. حدثنا أحمد قال حدثنا الشافعي قال حدثنا مالك النافع عن ابن عمر. Wannan shine sanadin da malamai ke kira silsilatul zahab, sarkan zinari kenan. Kowanne ka daga daga cikin su jabalun min aljibal, dutse ne cikin zuwa cikin ilimin hadisi. Imam Ahmad bin Hanbal ya karɓi hadisi daga Shafi'i, Imam Shafi'i ya karɓi hadisi daga Imam Malik, Imam Malik ya karɓi hadisi daga Nafi, Nafi ya ji hadisi daga Abdullahi da Umar, dan Abdullahi da Umar kuma daga Annabi kai. Sai su mata silsilatul zahab, wato sarkan zinari yake, zinari da zinari babu tagulla. Kowanne ka daga amirul mu'minin ne a duniyar hadisi. To kuma kowanne Imam Ahmad ke cewa Shafi'i, a Shafi'i kake cewa Imam Ahmad, kai Imam Ahmad yanzu ka sani sunan hadisi duk suna karanta da kai. Da zaran ka ji wani hadisi da ya sa a wa fatawa ta gargayo ka faɗa, bawon hadisin nan daga Iraki yake, daga Kufa yake, daga Makka yake, daga Madina yake, a ce dai annabi ya faɗa, to ka faɗa mun shi zan yake. Malami ke faɗa ɗalibin sa ya ce kai ka tsara hadisin sun suna yawa. Da haka duk inda ka ji baban hadisin da ka san ba aure na ka ji shi wurin wani malami ka samu banda ne, ka zo ka faɗa mun ma in yake. Dukkan su kowa ya samu kamala ne ɗaliban sa ba da karan kansa ba. Duk wanda ya samu kamala cikin su gurgurdan yadda ɗaliban su suka ba shi haɗin kai. Saboda idan kana da ɗalibai masu hazaƙa da basira, kowanne yana bincike, kana karatu ana maka gyara, kana karatu ana maka gyara, ba kuma rigima ba da reni ba, a cikin kwanciyar hankali cikin ruwan sanyi. Wani ma sai an tashi Abdullahi bin Wahab ne an tambaye malami ne hukuncin tsatsaife ya zuwa cikin alwala, malami ce wannan ba sunna ba ne, ba sai ka nuna ya sunna ba. Abdullahi bin Wahab kuma yana da hadisi kan wannan. Bai daga hannu ya ce malam hadisin annabi ya ce kaza, sai kuma ya ne sai da aka tashi da karatu duk mutane sun tafi. Sai ya rabo wajen Imam Malik bin Anas sai aka musa Allah ga kuma wani hadisi na taɓa gani an ce gashi gashi annabi ya alwala. Yace kawo tuji, ya kawo sanadin hadisin, haddathana fulan qala haddathana fulan qala haddathana fulan kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yukhallilu asabi'ahu fil wudu. Sai ce wannan hadisin ko ai hasan ne, da malam ya kalli mazajen hadisin ne da hadisi ne zai yi. Bai ce komai ba, shi Abdullahi bin Wahab bai sake sa mai ra'ayin ba, Malik bai ce komai ba. Wace gari sai Imam Malik ya fito da wannan hadisin ya karanta cikin al'umma cewa annabi yana tsatsaye kai hannunsa cikin alwala. Je ka ce kaza ce to yau kuma na ce annabi ya ce, sai kuma ni na ce. Ka ce kenan an samu nan da wasu magana ta kare an yi gaba, sai ilimi ya ta yaɗuwa cikin al'umma. To irin wannan ikhlasin ya kamata mutum ya rinka yin kiyamul layl da dare yana roƙon Allah ya arzuta shi wannan zuciya. Ka ji za ka karɓi gaskiya daga wajen kowane, in dai sunansa gaskiya, abokin ka ne, mai adawa da kai ne, ya raina ka bai raina ka ba, ya fi ka shekaru bai fi ka ba, ba dai sunanta gaskiya ba. Da zan so ita ce matar da kake nema ka ba da kowane sadaki wajen aurenta gaskiya. Kariya ko ba ruwanka da ita, kowaye ko masoyinka ne faɗa maka ita. To haka ake son musulmi ya zama. Da haka ilimi ya cikin jama'a, amma da aka zo son zuciya ya shiga cikin harkar ilimi sai ilimi ya yaɗuwa. Har yanzu kuma in muka dawo to sai Allah ya dawo mana da albarkar ilimi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. To daga kai shi kenan, daga kai shi kenan. To daga ku biyan, saboda akwai wasu da dare, daga ku biyan shi kenan. Ba dai ya tsuba ce? Na ce magana hannu, na ce kana yukallu asabi abu. Na ce asabi a yadai? Ya su kawai da ce. Ban bayyana na hannu ko na gaba ba. Amma ke wajen kwatance ne maka magana da hannu haka sai ka fahimci wannan. Yanzu ka ga kamar daga wajen Abdullahi bin Wahab. Abdullahi bin Wahab zai ne bari an bari ya faɗa wa ne.
A wajen labarin nan an ka turo wata aya na suna ƙara samun kuma ba su samu bayanin ta ce wala ya zaluna
Eh. Eh. Kika ce ne.
Mukhtalifina illa man rahima rabbuk.
Ila ma ƙarshen aya wani ne.
ولذلك خلقهم.
Wannan ne nake so wani bayani ma da zai mana in zai ka fi cewa kuma mana sai fasara cewa wannan Allah ya mutane kan wannan.
Abin da ولذلك خلقهم, to wannan yana komawa zuwa ga me kenan? Menene farkon aya? Farkon aya wa ma kana rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha muslihun walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida wa la yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk wa lidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbik la amla anna jahannama min al-jinnati wan nasi ajma'in. Wa lidhalika khalaqahum, domin haka ne ya halicce su. Domin me? Domin saɓani ko domin me? Waɗansu malaman suka ce eh, domin saɓani. To a nan sai su fassara saɓani da cewa shi ne sabanin da ke tsakanin wani zama musulmi, wani zama kafiri. Haka ganin damar Allah ya so duniya ta zama to huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Haka duniya take tun daga farkon ta har ƙarshen ta, sai an samu kafiri kuma sai an samu mu'min. Yadda kai duk su zama ɗaya ba za su zama ba, dan ganin damar Allah ba za su zama ɗaya ba. Amma ba yana nufin haka ya halicce su don su yi ta saɓani ba. Mu ɗauke shi a matsayin saɓani irin wanda muke yi a yau. Dan idan ya halicce su dan wannan kuma dan me zai hana su saɓani? Dan me zai ce wa da simu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu? Kaga ya hana saɓani kenan. Wala tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون. سيتي ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا فقدوا هل يعني من بعد ما جاءهم البينات. Sannan sai innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay' ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. In ya halice su dan wannan kuma dan me zai hana su shi? Kaga ba to da haka wancan abin da suke nufi wannan ne zalika khalaqahum can wancan mashi'a cewa law ta arabuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida. Da ya so da sai zama al'umma ɗaya, to bai zo ba dan suka sai zama to wani na yahudanci, wani na nasaranci, wani na musulunci. To wani zalika khalaqahum yahudu ila kan wurin kenan. Ba wani zalika khalaqahum ya halitta mutane dan su saɓani, wannan ce wannan Allah bakwai ne, wannan ce biyar ne, ba dan wanda ya halitta. An fahimta? Ai na riga na rufe a wala sai dai gobe da Allah, gobe da magariba ma muna da insha Allah, kuma jibi ma haka insha Allah. Sai mu haƙuri haka, abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya yafe mana. Subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Sai mun hada wa wa'azin dare kenan nan da wadansu mintuna masu zuwa ko. Assalamu alaikum. Yanzu kuma za mu tashi ne a babu nawaqidul wudu. Babu nawaqidul wudu, haka ne ko? Wato wannan babi ne da yake magana dangane da nawaqidul wudu, ababan da suke warware alwala. Babu nawaqidul wudu, malam zai magana dangane da ababan da suke warware alwala. Galibi malaman fiqh sukan fayyace cewa ababan da ke warware alwala iri biyu ne. Kashin farko ahdath, kashi na biyu asbab. Idan sun ce ahdath jam'i ne na hadath. Abin da suke nufi da hadath shine duk abin da zai fito ta ɗaya daga cikin kafofi guda biyu, ko ta gaba ko ta baya, kamar bawali, kamar bayan gida, kamar rihi, kamar maziyi da sauran al'amura makamantansu. To wannan kowanne daga cikin su ana kiran shi da suna hadath. Fitowarsa kuma yana warware alwala. To kuma sai asbab. Asbab su kai tsaye ba warware alwala suke ba, amma samuwar su na iya haifar da warware alwala. Kamar barci, idan mutum ya barci zai iya rihi ba tare da ya sani ba, to kaga alwala ta warware. Kamar kuma shafar mace, wannan ma kuma zai iya haifar da warware alwala, domin idan mutum ya shafi mace da sha'awa, mazi zai iya fita daga jikinsa, fitowar mazi kuma warware alwala da sauran dangogin al'amura da malamai ke magana kai.
To waɗannan al'amura in ma su zama ahdath, in ma su zanto asbab, ba haka kawai za mu ce kaza na warware alwala ba sai in akwai dalili daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa cikin al'amuran waɗansu malamai sun yi ittifaki cewa kaza na warware alwala. To duk inda aka yi ittifaki ya zama dole kawai yarda, ba wani cewa. Waɗansu al'amuran kuma malamai sun yi saɓani, wasu ce kaza yana warwarewa, waɗansu ce kaza baya warwarewa. To idan suka yi saɓani sai mu lura da dalilin kowa, mu ga dalilin wa ya fi ƙarfi. An gane ko? To da haka sai ya fara koro hadisai a cikin babu, ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ala ahdihi yantaziruna al-isha'a hatta takhfita ru'usuhum thumma yusalluna wa la yatawadda'una. Akhrajahu Abu Dawud wa sahahahu ad-Daraqutni wa asluhu fi Muslim. An Anas ibn Malik, an karɓo wannan hadisi daga Anas dan Malik, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma khadimin Annabi wanda yake yaron gidansa ne. Shekara 9 ko 10 Anas dan Malik ya ce na yi ina hidima ga Annabi, amma bai taɓa cewa ba dan me kai kaza ko dan me baka yi kaza ba. Shekara 10 yaron gidanka, ko mai ba fulawa ruwa, ko mai wanke wanke, ko direban mota, bai taɓa cewa ba me yasa kai kaza ko dan me baka yi kaza ba, saboda tsabagen hakurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka har ya dace da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. قال انس بن مالك كان اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi sun kasance ala ahdihi, a zamanin Annabi, lokacin Annabi da dare kafin ya bar duniya, yantaziruna al-isha'a, sun kasance suna jiran sallar isha'i a masallaci. Annabi bai fito ba, shi ta jira hatta takhfika ru'usuhum, har kawunan su su rinka rangwadawa dama ko hagu, shine takhfika ru'usuhum, yani hatta tamila ru'usuhum, har kawunan su su rinka karkata dama ko su karkata hagu, saboda me? Saboda gengedi. Thumma yusalluna, sannan sai su tashi su yi sallah, wala yatawadduna, ba tare da sun yi alwala ba. Yanzu wannan me ke nuna wa kenan? Gengedi ba ya warware alwala. Domin takhfika ru'usuhum, har kawunan su zai gengeda haka ya dama, in ya gaji kuma ya sake juyawa. Kuma da an zo an ce kar ga wani sallar da su tashi kuma su yi sallah ba tare da sun sake alwala ba. Kuma wannan ya faru a zamanin Annabi. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya rawaito shi da Imam Daraqutni wa asluhu fi Muslim. Asalin hadisi yana cikin Sahih Muslim. Dan haka hadisi ne zai inganta. To amma malamai sun yi saɓani dangane da hukuncin wato barci wajen warware alwala. Maganan farko, maganan malaman da suke cewa barci kowane iri ne yana warware alwala, kaɗan ne mai yawa ne yana warware alwala. Kun ji maganar farko. Magana ta biyu, waɗanda suka ce barci kowane iri ne baya warware alwala, ko mai yawa ne ko kaɗan ne baya warware alwala. Magana ta uku, malaman da suka ce idan barci ya yi yawa ya yi nauyi zai warware alwala, idan barci ya zanto kaɗan ko baya da nauyi ba zai warware alwala ba. Kuna fahimta da kyau? Maganganu guda nawa kenan? Guda uku. Malaman da suke cewa barci kaɗan baya warware alwala sai barci mai yawa, daga cikin madogaran su wannan hadisi suka ce barcin nan da sahabban Annabi suka yi barci ne dan kaɗan wanda ke amsa sunan gengedi, dan haka baya warware alwala. Dan haka idan suka tashi sai kawai su yi ba tare sun yi alwala ba sai su yi sallah. Kun fahimta da kyau? Malaman da suke cewa barci kowane iri ne baya warware alwala, su ma madogarar su wannan hadisi suka ce ai wannan ba gingidi ba ne ba, duk lokacin da mutum ya rausa ya kansa dama ko ya rausa ya hagu, tafiya ta yi tafiya kenan. Suka ce kuma a cikin wata riwayar hadisin, daga wannan hadisin akwai wata riwayar sa cewa aka yi har farkar da su ake kai ku tashi mai sallah sannan su tashi aiki. Wannan gingidi da ko bacci ne? Farkar da su ake ce kai bayan sallah ku tashi mai sallah. Ga riwaya daga cikin riwayoyin, an gane ku, ya ce kana ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam yad'una junubahum fayanamuna, ya ce saura haka ganin su suke akan kasa su yi barci. Fa minhum man yatawaddau wa minhum man la yatawadda. Daga cikin su akwai wanda in ya tashi zai yi alwala kafin ya sallah, daga cikin su akwai wanda idan ya tashi ba zai yi alwala ba. A wata riwaya ta hadisin mai riwaya yake cewa wala qad ra'aytu ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi hakika na ga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi, Yuqazuna lis salati, ana tashi su ana farkar da su, sai kai ku tashi ayi sallah, suna ta bacci a masallaci. Yace hatta anni la asma'u li ahadihim qatita, ya ce ni har ina jin mai sharin ɗayan su ma yana bacci. Thumma yusalluna wa la yatawadda'una, sannan su tashi su yi sallah ba tare da sun sake alwala ba. Yanzu masu waɗannan hadisan suna ganin barci ko wani iri ne baya warware alwala. Ma'ana in za ka kwanta barci da daddare sai ka kwanta da alwala, kai barcin ka da asuba, in ka farka sai ka tafi na masallaci. Masu wannan riwaya, an gane ku. Amma masu cewa barci kowane iri ne yana warware alwala suna da hadisin su. Hadisin ina jin zai zo nan gaba, wanda yake cewa al'ainu wika'u sahi, idza namat al'ainu istaslaqa al-wika'u. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'ainu wika'u sahi, wato ainihin ido shine madaurin duburar dan adam. Lokacin da kake farke to dubura tana da tsari, ƙaramin tunani sai ya sa mutum ya fita daga cikin sa. An gane ku? Yace fa amartu al-miqdada, sai na umarci Miqdad ibn al-Aswad an yas'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, cewa je ka tambaye mun annabi. A wata riwaya ya ce abin da yasa ni ina jin kunyar annabi ya tambaye ka saboda sarki na ne, ina aure yarsa Fatima. Da haka sai ya umarci wani ya je ya tambaye shi. Fa ta'alahu, sai Miqdad ya tambaye annabi, menene hukuncin mutumin da mazi ya fito masa, yana da alwala ko alwalarsa ta warware? Fa qala, sai annabi ce fihi alwudu, in dai mazi ya fito sai an yi alwala. Yanzu wannan nasi ne daga bakin annabi cewa mazi yana ne yana warware alwala. Nasi kenan daga bakin annabi sun cewa mazi yana warware alwala. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim da sun rawaito shi, wal lafzu lil Bukhari, wannan lafzi kuma na Imam Bukhari. Da haka idan mazi ya fito maka alwalanka ta riga ta warware. To inda malamai suka yi saɓani suka ce to idan ya fito mutum zai wanke daidai wurin fitowa ke gabansa gaba ɗaya. Waɗansu suka ce dole sai ya wanke gabansa gaba ɗaya, dan akwai hadisin da a iya fahimtar haka da kashin sa. Waɗansu suka ce wurin fitowar kadai, dan dai ka fita daga kokonto ka wanke gabanka gaba ɗaya sannan ka zo kai alwala. Shine hukuncin mazi yayin da ya fito. Wa alaikum salam.
Kuma ba yanda ake zuwa
Eh, mazi da duka ne, da haka tufan da ya taba sai an wanke. Kar ka kulla alaka da maganar mutum san baya, maganar mani da duka ne ko ba na duka ba ne ba. Yau mani wannan bayanai sun nuna ba na duka ba ne saboda hadisan da makaranta tun baya, amma mazi kuma hadisai sun nuna kuma na duka ne. An fahimta ko? Shari'ar kenan ta wuce yadda mutum zai tsara ta da hankali, sai abin da nasi ya ce. Yanzu dai wannan na nuna mana cewa fitar mazi yana warware alwala. Da haka duk wanda mazi ya fita daga jikinsa wajibi ne sai ya alwala. To wajen lafazin mazi, ko su ce almaziyu bi tashdid zal, ko su ce almaziyu, duka su dai ma'ana su. Wa Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam qabbala ba'd nisa'ihi thumma kharaja ila as-salah wa lam yatawadda. Akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo hadisi daga Aisha, Allah ta kare ta a gare ta. أن النبي صلى الله عليه وسلم قبل بعض النساء. Tace lalle annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi ya sumbaci ɗaya daga cikin matansa. Thumma kharaja ila salah, sannan ya fita ya tafi masallaci don yin sallah, wa lam yatawadda, ba tare da ya sake alwala ba. Wannan hadisi ne yake nuna wa shafar mace yana warware alwala ko ba? Suka ce ai yana nuna shafa ba ya warware alwala, dan ba yiwuwa ka yi sumbata sai tare da shafa. Ba da ba ne ba. To amma kai sai dai hadisin da'ifi. Akhrajahu Ahmad wa da'afahu al-Bukhari. Imam Ahmad ya rawaito shi, amma Imam Bukhari ya faɗi bantar da shi bisa da cewa hadisi ne da'ifi. To ya rage ita mas'alar shafa karan kanta. Shafar mace shin yana warware alwala ko baya warware alwala? Sai malamai suka yi saɓani. Wa alaikum salam. Ya rawaito amma bai magana cewa sahihi ne ko ba sahihi ba ne. Rawaitowa kawai. Kuma baya cikin waɗanda suke karkanta cewa ba za su kawo hadisi sai sahihi ba. Da haka kawai ya tara hadisai ne. Musnad da Imam Ahmad yana cikin mafiya yalwar littattafan hadisi wanda ya tara hadisai masu tarin yawa, dan kusan ya tara hadisan Annabi kusan 40,000, wanda in ka hada a ruwayan Bukhari da Muslim gaba ɗaya ba su kai wannan adadin ba. Littafi ne mai kima matuƙa, to sai dai yana buƙatar kuma tace wato hadisan da sauransu. Da haka malamai sun yi saɓani dangane da matsalar shafar mace, shin yana warware alwala ko baya warware? Waɗanda suka ce baya warwarewa madogarar su wannan hadisi, to amma wannan hadisi ga kuma ya tabbata da'ifi. To ya rage waɗanda suka ce yana warwarewa, su ko menene madogarar su? Madogarar su aya da suke kafa hujja da ita: ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا. Suka ce aw lamastumun nisa, Allah ce ko kuka shafi mata falam tajidu ma'an, sai ku samu ruwa ba da za ku yi alwala, to sai ne fa tayammum, sai ku yi tayammum. Sai suka ce Allah ya ce shafa, wato aw lamastumun nisa kenan shafar mace yana warware. Wannan suka ce baya warware wannan ayar dai ba ta nuna haka. Suka ce ai lamastum da aka ce a cikin wannan ayar abin da ake nufi da mulamasa nan ita ce jima'i. Da ana magana ne da wanda ya kusanci mace ga ya wanka da, amma kawai shafar mace kaɗai wannan baya warware. Ina ba za mu waɗansu sun suka rarrabe, suka ce idan mutum ya shafi mace da nufin jin daɗi da nufin sha'awa, alwala ta warware. In ba da nufin sha'awa ba, alwala ta warware. Wannan so tsara da bayani, idan mutum ya shafe ta ba da nufin jin daɗi ba din, amma da ya shafe ta kuma sai ya ji daɗin haka, to kuma dai alwala ta warware. Amma a gaskiya bayyanattun bayanai idan ka duba duk da tafai da suke tattara dalilai kamar ne Raufa na Imam Shawkani, kamar Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim, kamar Mughni na Ibn Qudama, idan ka duba Al-Majmu' sharh Muhazzab na Imam Nawawi, za ka samu ne duk maganganun da aka tara na malamai, magana mafi inganci wacce take da dalili karwa shine maganar cewa ta ba ta warware, ta ba mace ba ta warware. Amma idan mutum ya shafi mace ya yi sha'awar da har mazi ya fito, to za a wala ta warware. Shin dan saboda ta farko, dan saboda fitowar mazi? Saboda fitowar mazi. An fahimta ko? Amma idan ba haka ba, to shi kenan alwala ba ta warware.
Alwala tana nan da siyasa kuma da alwala tana nan, dan babu wani nasi daga annabi da ya fito karara ya nuna haka. Asali akwai nasin da suka nuna annabi ya taɓa mace har yana cikin sallah. An fahimta? Annabi na sallar dare da kiyamul layl, sai kuma ga Aisha a gaban su suna kwance. Idan ya ruku ya zo zai sujada, daidai da zai rubu sun zai ji kafar Aisha, sai ya tattara kafafun ta, sai ya ture gefen sa. Ya sujada sai gama, Aisha ta ce idan ya miƙe ni kuma me da kafa ta ce. In ya zo raka ta gaba kuma sai ya sake yin wannan. To amma sai malamai suke yin dabara, suka ce to ai wannan yana cikin sallah ne, ba wai ya shafa ba ne da nufin jin daɗi. Sai suka ce to wannan niyya din da kake da nufin jin daɗi, ina inda annabi ya tabbata cikin hadisi? Babu inda aka tabbata. An fahimta ko? Har yanzu dai kuma suka ce al aslu shine baqa'u ma kana ala ma kana. Wannan ka'ida ce ta malaman fiqh. Al aslu baqa'u ma kana ala ma kana alayhi. Suka ce asali kowane irin abu a ƙyale shi a yadda yake, ba ka ɗauke shi daga asalinsa zuwa ga wani sabon hukunci illa bi dalili yujibu zalika, sai kana da wani dalili wanda yake nuna haka. Asalin shafa halal ne, to idan ka ce shafa na warware alwala, ya zama bakon hukunci ne sabanin asalin da aka saba a kai. To za ka kawo bakon hukunci sai kana da dalili. In ba ka da dalili haka wani tunani ba za ka kawo bakon hukunci. An fahimta ko? Eh, wannan ita ce ka'ida albayyana alama ne ta wani ne kafa alama ne. Duk wanda ya da'awar kaza na warware kaza, sai a ce to me dalilin ka? A du burhana kun kuntum sadiqin. Wa haythu la dalil to fala kalam. In ba dalili kuma ba magana. Na. Ba komai. Eh. Haka. Yes.
Gida mana auna shi da wannan. An yi sa sallama yana
Eh. Eh. Eh.
kuma ga wani. Sai muka wata wanda ba su ne ba ta ba da wani. Ya kuma hankali.
Hadisin da dan uwa yake tambaya akai hadisin Abu Dharr al-Ghifari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da mutum yake sallah ba sutura a gabansa, abin da zai warware masa sallar sa abu ne guda uku. Al-ha'idu, an gane ko, wal himaru wal kalbu al-aswad. Yace idan mace ba riga ta wuce ta gabansa, sallar ta warware. Idan jaki ya wuce ta gabansa, sallar ta warware. Haka idan bakin kare ya wuce ta gabansa, sallar ta warware. Sai Abu Dharr al-Ghifari ce ma balul ahmar min al-aswad. Yace me bambanci tsakanin ja da bakin kare? Yace bakin kare kawai idan ja ya wuce sallar tana nan. Sai annabi ce al-kalbul aswad shaytan, ai shi bakin kare shaytan ne. Bai ta ko? Sai malamai suka ce har yau kan bakin kare shaytani. Abinda suke nufi da shaytani ba wai shaytan wancan iblis ba, a'a shaytani ne a cikin karnuka. Ba akwai shayatin insu ba, akwai shayatin jinni, to ko akwai shayatin kilab. Shaytanu cikin karnuka su ne bakaken su ne shaytanin karnuka ko cikin karnuka. Da haka in sun wuce ta mutum sallar sallah. To a wannan hadisi kaga na nuna idan mace baliga ta wuce ta gaban ka tana sallah ba sutura, sallar ta lalace. Duk da cewa waɗansu malamai sukan yi tawilin wannan hadisi su ce abin da ake nufi ragowar lada, ba wai sallar ta lalace ba, amma kan annabi ya kafa salata ba idza lam yakun bayna yadayhi mithlu mu'kharati ar-rahli al-mar'atu al-ha'id wal himar wal kalb al-aswad. Annabi ce ya kafa abu ne da yake yankewa mutum sallah, da haka ba mu magana yanke lada, sallah ta riga ta yi. Bari mu kammala wannan abin da ya kawo na ku fahimci abin da hadisin annabi ce ko? To abin da wannan malami yake tambaya sai ce to gashi ka karanto mana hadisin Aisha cewa annabi na kiyamul layli, Aisha na gaban su suna barci, matarsa ko? Idan ya zo yin sallah har sai ya ɗauke kafafunsa ya ture, sannan ya ci gaba da yin sallah, tana kwance a gaban.